Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda za ku ji mu ɗauke da labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda za ku ji mu ɗauke da labaran duniya daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, ga rahoton labaran duniya daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma Nijar a yanzu haka.
Daga ƙasar Nijar da Najeriya a dangane da batun harkokin kasuwanci a iyakokin ƙasar, yayin da 'yan kasuwa ke kokawa ta fuskoki da dama akan abubuwan da ke faruwa a tsakanin kasuwancin Najeriya da kuma Nijar. Inda 'yan kasuwar da na tsakanin Nijar da Najeriya ke kokawa ne a dangane da batun kwastam da suke tare masu kayayyaki wanda suke karɓewa ba ma belinsu ba, wanda hakan ya sanya 'yan kasuwar idan sun taho da motocinsu suke bi ta daji, ba sa bi ta kan titi, inda 'yan kasuwa da yawa ke kokawa kama daga batun wato canja kuɗaɗe na tsakanin Najeriya da kuma Nijar, inda suke batun cewa idan ɗan kasuwar ƙasar Nijar ya shigo siyan kaya, idan amfani zai yi da jaka ta ƙasarsa ta sefa zai ci riba, amma idan da naira ne faɗuwa zai, yayin da idan ya siya abu ya tafi da naira ya dara can, to sai ya kasance asara ce gare shi. Inda rashin daraja da kuɗin Najeriya ke da shi na naira, wato abin da ya bayyana ƙarara, inda yake janyo asara ga 'yan kasuwa. Harkokin dai kasuwancin dai ta fuskoki da dama a tsakanin ƙasar Nijar da Najeriya, za ku ji a yanzu yadda abubuwan ke wakana, inda za ku ji yadda 'yan kasuwa ke tofa alle na irin asarar da suke yi a tsakanin Nijar da Najeriya. Ga shi dai ku ji yadda al'amarin yake.
Iyakar Jamhuriyar Nijar da Najeriya ya gano yadda masu fasakori ke sulalewa da kayayyaki ta hanyoyin da hukumomi ba su amince da su ba domin shiga da kaya tsakanin ƙasashen biyu. Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya ziyarci kan iyakar ƙasashen, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan ina bakin bodar Konni da ke Nijar da kuma Illela da ke Najeriya, inda ake shige da fice na jama'a. Kusan kowace safiya ana samun shige da ficen jama'a. To sai da yayin da wasu ke bin kwalta, wasu kuwa sukan bi hanyar daji ne. Na samu na shiga cikin wata mota da ke shaƙe da kaya ya zuwa Konni. To sai da wani abu mamaki kuma suka sake hanya domin su bi ta daji. Gani na taka motar tare da su. Malami, shin yasa kuka bi wannan hanyar? Na ga kura ce da kwalta. Me yasa?
Dole ne, dole mu bi daji saboda ba su so a gyara. Gada in ka biyo da kayan ka ko kaka ne, kuɗi kake ba da aka wuce, sai ka ba da abin da za ka ba da ka wuce. To ga yanzu in ka biyo da kaya, ba ma magana ka ba su kuɗi suke, kayan naka ne ake so a amshi. Nawa muka biyo da kaya a amshi, wasu ma beli, ka zo ka yi belin kayan ka ma a ce an amshi. To maganin me za ka biyo hanya? Ai ƙara ka bi daji.
To malam, ita wannan hanyar da muka bi ba ta da hadari ne? Kana ganin ba za mu haɗu da su jami'an kwastam ɗin ba?
Yau dai in ka ci riba ta rana dai ko da so guda an kaɗan taɓe ka dai da dama bisa ka biyo a amshi.
A nan Birnin Konni dai dubban mutane ne ke cin abinci da wannan sana'ar ta fasa kwabri. Wasu kan ce su mogal ko kuma da kewa, imma da mashin ne ko kuma da mota. To shin kaɗan bayan isowar mu gari ne na garzaya cibiyar ƙungiyar direbobin Konni Illela don shin ko me ke kai direbobin bin hanyoyin na daji? Malam Mamman Awwal, mamba a ƙungiyar, ya ce.
Eh to, daji duk wanda ya bai wani wannan shi taka doka ce, in mata mu shi handika ba ta ci. An yi zama da direbobi da zuwa na wanda yan kasuwa su ce ta wani duk yabba masu kawo shawara a bi daji ce ya ce a aikata aikata, kuma an haɗu da su kuma al'amari ya lalace.
Yawan takura da suke samun kan hanya daga iko na daga cikin dalilan da ke kai wasu direbobin amfani da hanya ta bayan fage. Yawa, to a gabana duka ga wani direban na ga yayi fakin, bisa ga dukkan alamu kuma hanyar daji ya biyo, ga yadda nake ganin motar tashi ta sha kura. Me yasa kake bin hanyar daji?
Ga hanya muna samun ƙalubale irin na iko da sauran abubuwa ne ga hanya haka, irin na bani bani ɗin nan. Lalle in ka bi daji ma abin yana kai kwararre na yana kai ga wasu hanyoyin da in ka bi su kai kanka ka san ka ga hanyar da ba ta daɗi. Lalle ya ɗauka hankalin mu sosai ƙwarai ƙwarai wallahi.
Daga nan kuma sai na nufi cibiyar kwastam don Irin ƙalubalen da suke fuskanta, sai dai ban samu waɗanda ya cancanta su yi min bayani ba.